أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Allah ramma ka haɗe nan kuma ja muna ita ita ɗai mutane su ji wadda aka janta.
كاف ها يا عين صاد.
Ya isa. To an ji wadda aka jan, kun ga karfan ga kafun da ha'un da ya'un da ainun da swadun, yadda Allah ramma ya ja su haka aka ja su. Kafu ɗin nan shi aka ja kaf, ba ka ha ya ayin sa kaf. Rubutu harafi guda na amma ja ne aka yi. Ha shi ha ba a ja ne, duk abin da ya zai yana da hamza ƙarshe ha'un ba a ja ne, ya'un da ha'un da ya'un ba a musu madda, amma da kafun da ainun da swadun dujjan su aka yi ƙwarai, inda shi ainu shi adda wajihi biyu, wahi ainin nil wajhani wal maddu huddila, ko shi mai abin nan shaɗibiya cewa yi an hihita ai mai madda, in ba ai madda ba ya za a ce ai ayin ko ya ai madda a ce ayin a ja ko yawwa. Eh, akwai ifa'i wani saboda haka kun ga alamar ja suna nuna alamar ja can sama saman nan, kafun da ainun da swadun su aka ja, amma da ha'un da ya'un ba a ja ga kira. Eh, wasu shi a swada, to ba karatu na ba wannan, ba a ce mai karatu. Eh, Qur'ani a karanta ya kamar yadda annabi ya karantar da mutane, shi a karatu. Suratu Maryama ko suran Maryam, makkiyatun, ta sauka Makka, wato kayan annabi hijira ta sauka, ta sauka gabanin hijira. Samanin aw tis'un wa tis'una ayatan, tana da ayoyi 98 ko ayoyi 99, ko 200 babu ko 100 babu, su ayoyin da ta abin. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ayin sad. Ana dai koyawa, muna koyawa haka nan dai, amma wanda Allah ran mai ba mu yin haka. Koyuna. Allahu alam bihi, Allah shi adda sani bihi da abin da shi gani da ka ha da kefun nan da ha'un da ya'un da ainun da swadun. Allahu alam. Haza zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Haza wannan zikiru ambaton rahmati rabbika, jinkan ubangijin kana ga abdahu bawa ne Zakariya a Zakariya, wato an shahe mutada an kashe haza. To shi Zakariya ɗin nan bayani na ga abdu lahu ga abdu ɗin nan. Wannan shine ambaton rahamar da Ubangijinka yawa bawa ne Zakariya. To shi Zakariya bayani na ga abdu lahu ga abdu. Iz muta'alliqun bi rahmati. Iz lokacin da na da rabbahu shi Zakariya ya kire Ubangiji ne a nida'an hafiya, kira mushtamilan ala du'a'in hafiya, kira wanda ya tattara ga addu'a wadda ɓoyayya. Ya yi addu'a ɓoyayya fi mai rabihi cikin masallaci ne. Shi Zakariya ya roƙi Allah.
Jawfal laili, kuma cikin dare ya roƙi Allah. Li'annahu, don mutum shi roƙi Allah a sirce, asra'u ya kuma jawfal laili ya yi gaugawa lil ijabati ga karɓa addu'a. Ba sai kai hakkowa na jibi Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. To kai tsakaninka da Allah a sirce ya yi gaugawa ijaba, don Allah ya sa abin da a ɓoye ko abin da a cikin zuciyarka. Saboda haka ya roƙe shi sirra a sirce fi mihrabihi, a cikin masallaci ne, jawfal laili, cikin dare, cikin dare. Li'annahu, don shi addu'an nan ɓoye, asra'u lil ijabati, ta yi gaugawa karɓar addu'a. Wa abadu, kuma ta yi nisanta an riya gariya. Don wani bi in mutum na addu'a bayyane, wani Allah shi ma kaza, wani Allah shi ma kaza, yari yana shiga ciki, eh, don yaji kayan mai wai. To ka ko san Allah bai karɓar riya. To saboda haka yin na asirce, yin na asirce ya yi gaugawa ijaba kuma ya yi nisanta gariya. Sai ba mu ganin malamai in ka taho za su yi ma addu'a sai ce to ayi salati mai addu'a, har shi gama ba mu jin abin da ya faɗi. Ya huskanci gabas yana addu'a, sai ɗaya ce ku cika da fatiha, amma ba mu jin abin da ya ce har shi gama. Shi ana yana huluri da Ubangiji ne, amma wani an Allah shi ma kaza, wani an Allah shi ma kaza. To in ba an ya bari yaka shiga ciki, eh, da kuma wani ɗan fadanci fadanci haka. Don haka yi asirce ya yi wani bishe ɗan na shiga ga ɗaya fadanci. Oh, Allah ya tsare mu. To wannan kuma Allah bai karɓa, Allah bai karɓa ne, bai karɓa fadanci. Don haka sirrin ɗin nan yahi, amma babu komi in ka bayyane, in ba kai wata manufa ba kai niyya wani abu ba, ana cewa amin amin, ba komi. Eh, cikin jama'a suna cewa amin amin, suna wasu yi addu'a. Amma mu dai gaskiya mun sha gani in an taho wani ya toza a yi mai addu'a, sai mu ga ana addu'a, ya ce ku shigo, kowa an nan shigo shiga a yi addu'a, sai a ce a yi salati. Dotti ɗin nan su yi addu'a su daɗe har su ƙare ba mu ji abin da sun kace ba. Can ƙarshe sai ya ce ku cika da fatiha. Abin da mu haka suna yi kenan. Ashe sun karanta wurin ga cewa ya yi gaugawa ga ijaba kenan. Eh, kuma babu ya ciki, ka nisanci riya, ka nisanci shaidan, ka nisanci haranci da sauransu. Qala ko?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Qala, to za a yi bayanin addu'ar da yayi, ya roki Allah shi Zakariya cikin masallaci. Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni dahani wa hanal azmu, kashi yayi rauni minni gare ni, ai da ufa kashi na yayi rauni, ma'ana wai na tsufa. To shi ambaci kashin yayi rauni yayi wa ara gairuhu, bale wani kashi. To wa hasahu, ya keɓance kashi, li'annahu, don shi kashi, amudu, shine ginshiƙin albadan jiki. To ashe in kashi yayi nauyi yayi rauni, to balle fata balle jijiya, to kashi na yayi rauni, na tsufa ya Allah, to ina roƙonka ka ban ɗa. Fa iza wahana, in kashi ya rauni, ya kawo azama, bai ce izamu ba don nihin jinsi. Kana gairuhu, wani ne ya za auhana mahi rauni kenan. In kashin mutum ya yi rauni, to balle daɗa jijiya te, balle sauransu. Wa afradahu, ya kawo shi muhradi, bai ce izamu, bai kawo jam'i ba, ya ce izamu, ya ce azmu, li iradatu jinsi, don alifin nan ta jinsi na, ya ce jinsi ya game duk kashi. Wa jumlatu, jumla qala can inda ya ce qala rabbi inni wa hana al'azmu minni, tafsirun, tafsiri na lin nida'i, don haka ba a dafa. Ai fassara addu'a daina ya roki Ubangiji ne, qala rabbi inni, ba shina bayanin a addu'a da yi, shina fassara addu'a da yi, ya ce qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta ala ra'su, gashi na ya huru, shaiban hurhura, ma'ana dai shina nihin na tsufa, shina ta tawali'i. Sha'aruhu, gashin kai aka nihi, ya huru da shaiban hurhura, tamizun, shi shaiban nan tamizi na muhawwala wanda an ka juye su min fa'il, asali ne washta ala Shaibu ra'asi. In tashara ya ashebu, hurhura ta watsu fi sha'ari ga gashin kaina. Kama yanta shiru shu'a'un nari, kamar yadda hasken rana ka watsuwa fil haɗabi ga itacen kuna. Annabi Zakariya ya ce wa inni dahani uridu an ad'uwaka ina.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا، وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Mun karkare tafsiri wancan. To wala akun bi du'aika rabbi shaqiya, wala akun ban kasance shaqiyan mai tabewa ba, mai rukushi bi du'aika da roƙonka. Duk sanda ni roƙe ka ya Allah ka karɓa mi. Ai bi du'a'i iyaka, da roƙona iyaka gare ka ya rabbi, ban zan shaqiyan ba, ai kha'iban mai taɓewa fi ma mada cikin abin da ya shuɗe, duk roƙon da ni ma to ban taɓe ba, ban rukushi ba, ka bani. Fala tukhayyibni, kada ka taɓassan, kada ka rukusassan fi ma ya ci ga abin da attahi, don ban taɓa roƙonka ba kawan ba, to kakka hana ni. Wa inni dahin ni khiftul mawali, na ji tsoron masu jibinta al'amari, allazina yaluna al'amra, waɗannan daga jibinta al'amari min wara'i bayana, ba da mauti bayan mutuwata, bayan rasuwata akwai abin da nake jin tsoro, shi yasa ni roƙi ɗa. Yani bani ammihi, shina yin ɗiyan ƙanin mahaihinai shi Annabi Zakariya. To ɗiyan ƙanin baba ne, ɗiyan baffansa. Wa kanu sun zan shirara ƙasƙantaccen bani Isra'ila, makaskanta na cikin bani Isra'ila. To fa hafa sai ya ji tsoron an yi baddilu su canza ala ummatihi dinahum, shina jin tsoron ka su canza addinin al'umma ga al'umma. Dama shi addamuwarsu shi annabawa, shi yasa in suna da ɗiya damuwarsu kahin su bar duniya sai sun kire ɗiyansu, wani addini za ku yi bayana, sai sun tabbata musu addinin musulunci za su yi. Shi ɗaya dame su kar su bar ɗiyan ba bisa addinin musulunci ba. Ko annabi Yaqubu lokacin da ɗane ya yi shekaru bai tare da shi, Yusuf, da ƴan uwa ne sun ha gano shi, ai sun ga ce sun gano shi yanzu shi a sarkin Misra. Ya ce kai bisa ga wani addini kun ka bar ɗana? Ya ce addinin musulunci. Ya ce to alhamdulillah. Kaga shi addamu wasu ɗiyansu su mutu bisa ga addinin musulunci, ba wai sai ka zan babban duniya ba, ba shi addamu wasu ko baka da kotaro, su dai ka tabbata su tabbata kana bisa addinin musulunci, shi addamu wasu. To da waliyai da annabawa duk haka su dai su yi tattalinka ga addini ba tattalinka ga duniya ba, ba shi yadda dame su ba. To ya ce to ni abin da nake jin tsoro akwai ɗiyan ƙanin babana makaskanta na cikin bani Isra'ila, ina jin tsoron su canza addinin bani Isra'ila. Ya Allah ka bani ɗa mai gado na shiga dai ni ilimi, don su ba a gadon su, su annaba ba a gadon su ga dukiya ba, ba su gadar da dukiya ba, su gade ni ga ilimi, wato shi ci gaba da yada addini. Na jin tsoron an yi badilu ala ummatihi dinahum, su canza addinin al'umma ga al'umma, kama shahidahu, kama yadda shi Zakariya ya ga haka fi akasar bani Isra'ila, ga mahiyan bani Isra'ila suna ta canza addini. Wa kana timra'ati, kuma gashi matata ta kasance a kiran ba ta haihuwa, ta zam karariya bakarariya. Wace an mata da wahiya Ashiya'u bintu Faqud, Faqudin ko Ashiya'u ɗiyar Faqud, a utu Hannata, ɗiya Hannatu, Hannatu wadda ta haihi Maryam, Maryam ta haihi Annabi Isa. Au koko a'a, yar au Maryam koko yar uwan Maryam ta, ko yar uwan kaka Annabi Isa ta, ko kuma yar uwan mahaihiya Annabi Isa ta. Au Ashiya'u koko Ashiya'u ta bintu Imrana, ɗiya Imrana. Ukutu Maryama, yar uwan Maryam. Fa alaihi, bisa gare shi, bisa ga wannan magana, in yar uwan Maryam ta, Yahaya kenan ibnu khalati Isa.
Dan ƙaunan mahaifiya Annabi Isa na dan ya da ƙauna su da Annabi Haya da Annabi Isa. Wa alal awwal, bisa ƙauli na farko, Ibnu halatu ummihi, dan ƙauna mahaifiyar, wato dan halati ƙauna uwa ummihi uwa ce ta ƙauna a wato ƙauna uwa ce, wato ya ce diyawa gata ko Hannatu ko eh. Waya dullu ala thani hadisu, hadisin da manzon Allah ya hijira ya yi Isra'i ya ga annabawa duka can sama, ya dullu shina nunawa ala sani ga kauli na biyu cewa dan ƙauna mahayya Annabi Isa na, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa fa iza ana bimnai al-khalati, sai ga iya biyu na ya da ƙauna, wato da Annabi Isa da Zakariya, ɗiyan ya da ƙauna. Kaga hadisi ya kai nuna ɗiyan ya da ƙauna na. Wallahu alamu, Allah da shi adda sani. To ta zan aƙilan ba ta haihuwa, ga mata ta ba ta haihuwa, la ta lidu ba ta haihuwa fi mamada ga abin da ya wuce ya riga ya shuɗe ba ta haihu, ba ta haihuwa. Fa habli, ka bani waliyan ɗa min ladunka, daga gunka, min kamali qudratika, daga cikan ikonka ya Allah, ikonka cikakke na, kana iya yin komi, ga mata ta ba ta haihuwa. To abin nan, to ina son ka bani ɗa, waladan ɗa min sulbi, daga tsatsona, to ɗan nan ya risuni, wanda zai gade ni, waya risi shi gado min ali Yaquba, daga iyalin Yaqub ibnu Ishaqa, Yaqub dan Ishaqa, shi gadi mi annubuwata, wanda zai gadi annabci shi ɗan nan, wal ilma, shi gadi ilmi. Li'anna al-anbiya'a, abin da yasa an ce ka bani da wanda zai gadi annabta da ilmi, li'anna al-anbiya'a la yurasuna al-mala, ba a gadon su dukiya, kamar yadda sallallahu alaihi wasallam ya ce na hannu ma'ashiral anbiya la nunasu ma tarakna sadaqa, mu duka taron annabawa duka mu abin nan ba a gadon mu, duk abin da mun ka bari ya zan sadaka. Saboda haka ba a gadon su ga dukiya, sai dai a gare shi ga ilimi da annabci. La yurasuna mala, ba a gadon su ga dukiya. Waje alhu rabbi radiya, kuma ɗan nan da zaka bani ya Allah ka sanya shi radiyan, yardadde, wato inda kaurinka zan yardadde na gari kamar diyan indaka, kaulan ga zance wa amalan da aiki, duk zancen da yayi zan yardadde na, aikin da yayi yardadde na gare ka. Au ko radiyan, ka sanya shi mai yarda bi kada'ika, duk an fasara shi haka. Ko ya Allah ka sanya shi mai yarda da hukuncinka, duk hukuncin da kai yau idan ya yarda da shi. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce fi ijabati talabihi ibna alhasil bihi rahmatu ya Zakariya.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Shina dai ta addu'a yana ladabi ina cewa wato qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce fi ijabati talabihi, ga karɓar abin da ya biɗa, al'ibna dalabihi biɗa ne al'ibna da alhasila bihi rahmatuhu, wanda rahama ta ka tabbata bihi da shi, wanda rahama ta tabbata bihi da shi. Ya Zakariya, Allah ya kire shi ya ce ya kai Zakariya, wa huwa shi Zakariya Ibnu Barhiya anahu dan Barhiya una aw Azana ko dan Azana na. Wata qaddaman nasabu, dangantaka ce dai ta gabata fi Ali Imran, can an huɗu dangantaka ce. Allah ya ce ya kai Zakariya, inna dahir mu nubashiruka bi gulamin, muna ma bushara, muna ma albishir, muna horanta ma rai da samun yaro ya risu, wanda zai yi gado kama sa'alta, shiga dai ka, wato shiga dai ka ga annabci kuma shiga dai ka ga ilmi, kama sa'alta, kamar yadda ka roƙa. Ismuhu, sunan dan nan ya haya, ya haya aka ce mai. Eh, Allah ya ba Annabi Zakariya ya haya, shi ma annabi na, kaga ya gade shi da ilmi da annabci.
Lam naj'al lahu min qablu samiya. Allah ya ce lam naj'al, ba mu sanya samiyan takwara ba, lahu gare shi, min qablu gabanin haka. Ba a taba samu wani suna Yahaya ba kahin wannan Yahaya. Allah ya samu Yahaya. Musamman ba a ambaci abin wanda aka ambata ba bi Yahaya da Yahaya gabanin haka, ba a taba wani Yahaya ba, bai da takwara kayan haka. Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li gulam, yo da kaka yaro zai kasance gare ni, ya zani in samu ɗa? Gashi ko wakana timra ati matata ta zan akiran ba ta haihuwa, karariya ta ba ta haihuwa, kuma ni ga ne wa karbalagatu alhali na isa ga itiyan bushewar jiki a minal kibir saboda kibari, saboda tsuha, na tsuha har jiki na ya bushe, jasa watan bushewa, kuhulan da bushewa, fil fasir ga gabbai, duk gabbai na sun bushe. Min ko min ataya bisa ya bushe, ai balagtu na kai ne hayata sinni, matuƙar shekaru, 120 sanatan, ko nihayata sinni 120 sanatan, na kai shekara 120, in shi annabi abin Zakariya, shekara ta 120. Wa balagat imra'ati samaniyan wa tis'ina sanatan, matata ta kai shekara samaniyan wa tis'ina, shekara 98. Matata ta kai shekara 98, ni ko ina 120, kuma ga haifar taɓa haihuwa ba. To ta ƙaƙa wani hanya zan samu ɗanga? Qala Allah, Allah ya ce mai.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل، وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
To ya ce ya zan iya samu ɗaku ga ko ka ci ka. Qala Allah, Allah ya ce mai awil malaku ko mala'iki almuballighu al'amra, ko wanda ka ida wato umarnin Ubangiji, horon Ubangiji, al'amarin Ubangiji, ya ce kazalika. Na'am. Eh? Na'am. Ina wato yayi daidai haka, haka yayi. Al'amru kazalika. Al'amrun na ya za a ibtida'i kenan ko? Qala Allah, Allah ya ce aul malaku ko mala'iki al-muballighu wanda ka isuwa daga Ubangiji, ida sako ga Allah, ya ce al'amru kazalik. Al'amari haka shi. Haka nan al'amarin shi in ji Allah. Min khalqi gulamin shine talitta yaro min kuma daga gare ku, da kai da matakka. Da kai da matakkan nan za a talitta yaro gare ku. Qala rabbuka, Ubangijinka ya ce huwa alayya hayyun. Shi wannan abu ai mai sauƙi na gare ni, in ji Allah. Wa in kana koda ya zan mustab'adan, abin nisantawa adatan ga al'ada, a ce ga mace ta yi shekara 98, shi kuma mijinta ya 120 kuma su haihu. Ga al'ada ana cewa yanzu kan babu haihuwa. To amma Allah ya ce ni kan mai sauƙi na gare ni. Wa in kana mustab'adan adatan wa qad khalaqtuka, na talitta ka min qablu gabanin haka, walan taku shay'an, baka zan komi ba qabla khalqika gabanin talitta ka. Qala ya ce rabbi ij'al li ayatan. Qala ya ce shi annabi ya Zakariya ko? Annabi Zakariya ya ce rabbi ya Ubangiji na ij'al ka sanya ayatan alama li gare ni, ka sa min wata alamar da zan gane matata ta yi ciki. Alamatan alama ala hamli mar'ati, bisa ga cikin matata. Liyata yassara alayya alqiyamu bi shukrihi, domin tsayuwa ga godiya ga cikin nan na matata shi sauƙi gare ni, in ta yi tsaye in ta godiya. Kaga aikin su bayan Allah. Da na ga alamar matata ta yi ciki, in samu dama in ta yi tsaye in ta godiya gare ka. Qala ayatuka alayhi, ya ce abin da alamar ka ga cikin matarka Allah tukalliman nasa, baka iya wa mutane magana. In ka hito kana son ka wa mutane magana sai baka iyawa. To shi alamar matarka ta yi ciki. Amma in za ka zikirin Allah sai ka ji harshenka ya saku. Tamna'u ya sako tamtanu. Tumna'u. Tumna'u ana hana ma min kalamihim ga magana da su, ana hana ma ka yi magana da su.
Bi khilafi sabanin zikirin lahi, amma in zaka zikirin Allah ta'ala bakinka na sakuwa. Salasa layalin, har kwana uku ana hana ma yin magana da mutane, alaman matarka ta yi ciki kenan. Ma ayyami ha tare da kwanukanta, salasa layalin dare uku, ma ayyami ha tare da yinin su, dare uku da yini uku, a wato dare uku da yinin su. Kama fi Ali Imran, kamar yadda ya faɗi haka cikin Ali Imran, salasa ayyamin can haka yake ko? To nan kuma ya ce salasa yalin, kaga wancan sai ya isa ma wanga ko? Ya ce dare uku, can cikin Ali Imran ya ce salasa ayyami, kwana uku. To ashe kwana uku da yinin su. Sawiyan kuma kana lahiya lau, amma baka yawa mutane magana, ko ka so kai magana baka iya, kuma lahiya lau kake sahiya, la afata bika, babu aibi gare ka, min maradin na rashin lahiya, au baka min ko bebanci, ba bebe hake ba. Faharaja ala qaumihi min al-mihrab.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Faharaja sai ya hito shi Annabi Zakariya ala qaumihi ga mutane ne, min al-mihrabi daga masallaci, ay al-masjidi. Wa kanu sun zanyan taziruna suna jiran fatahahu a buɗe masallacin nan. Sai sun ga ya hito cikin masallaci, suna jiran kuma a buɗe masallaci li yusallu fihi, don su yi sallah cikin masallacin, alal adati bisa ga al'ada. To sai fa ata qala lisanu, sai dai harshe ne ya kamu, ya kame bai iya magana. To nan kenan ya gane mata ta ɗau ciki. Fa ata qala lisanu, sai harshe ne ya kamu an kalami ga magana ma'ahun tare da su, ya zan bai iya magana da su, kuma yana lahiya lau. Amma fa wa iza arada in ya nuhin zikirin shi ambaci Allah, in talaka lisanu, sai harshe ne hisaki, sai ta zikiri. Fa auha ilaihim, sai ya yi nuni da sai nuni ɗaya kai, in yana son magana sai ya nuna, ya nuna. Fa auha sai ya nuni ilaihim gare su, an sabbihu ku yi sallah. Ayi ashara ya nuni ilaihim zuwa gare su, an sabbihu ku yi sallah, wa nazihullah ku te ku yi sallah ku tsarkake Allah. Awailan nahari farkon yini, wa akhirahu da ƙarshe ne, ku yi sallah farkon yini da ƙarshe ko? Eh, oh, na ƙetare bukuratan. Wa nazihullah ku tsarkake Allah bukuratan sahiya wa ashiyan da marci. Awailan nahari farkon yini, wa awakhirahu da ƙarshen yini. Alal adati bisa ga al'ada. Sallah kenan tun ba ga al'umma ga an fara sallah. An sabbi sallu. Fa ulima an ka sani, fa alima sai ya sani bi man'ihi da hana mai min kalamihin ga magana da su, hana magana da an ka hana mai shi magana da su, ya zambe iya magana da su, ya san hamla ha cikin matati biya haya, wato ta ɗauki cikin ya haya ke. Don Allah ya faɗa mai sai duk ya ji bai iya magana, to ta samu ciki. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce li haya ga haya ba da mawulida, shi dan gada an ka ba Annabi Zakariya bayan an haihi ya haya, amen. Ya ce ya Yahaya huzil kitaba, sai Allah ya ce ya Yahaya huzil kitaba, ka riƙa taureta, a tauraya ta taureta, bi kuwacin da gaskiya, bi jiddin, ka riƙa ta da gaskiya. Wa atainahu, Allah ya ce mun bashi alhukuma hukunci, annubuwata, Allah ya ce mun bashi wannan Yahaya annabci, wa fahama da lura da ahkamit taurati, hukunce hukuncin taureta, sabiyan tun shina yaro, alhali ne shina yaro, shina yaro an ka bashi annabci. Ibn salasa sinin, dan shekara 3. Wa hanana min ladunna.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
To.
Kauli ya ce an ba don ana baka annabta iyaka ba manzo kake ba. Zan mutum annabi na yana da makamin annabci, sai daga baya samu manzanci. Na don an ka ce shi faɗa mutane sako, ya zan manzo kenan. To shi kenan, an ce tun hina yaro an ka bashi annabci. An ce tsara ne sun kire shi da ahu a tarabuhu, tsara ne sun kire ilal la'ibi su yi wasa. Ka san al'ada yaro in ya tashi sai ya yi wasa. To sai ya hito, sai tsara ne sun ka kire shi, to mu yi wasa. Faƙala malin la'ibi hulikna. Ya ce ai ba don wasa an ka halice mu ba. Tun shi na yaro bai taɓa wasa ba. Ya ce ai ba don wasa an ka halice mu ba. An ji ga ɗan abu ya ce man ƙara alƙur'ana ƙabla an yi hata lima fa huwa, duk wanda ya karanta ƙur'ani gabanin shi balaga, fa huwa mimman utiyal hukuma sabiya. Duk wanda ya karanta ƙur'ani, ya karanta shi na iya karatun ƙur'ani da kyau kayan shi balaga, awa an ba shi hikima, an ba shi hikima tun yana yaro, ya zama yaro mai hikima wanda wani abu na Allah ba shi in yana iya karatu ne da kyau. To shi sai ya ce ai ni ba don wasa an ka talce mu ba. Ya ce ma yara yan uwa ne, sai ya wuce ɗai, shi bai taɓa tsayawa wasa ba. To mu tai, to ina muke? Wa hananan, Allah ya ce mun sanya ya shi hananan, rahama linnasi ga mutane, rahmatan linnasi, jin kai ga mutane, tausayi na da jin kai ga mutane, milladuna daga gun min indina, au koko barakatan, mun sanya ya shi albarka, ya tabarraku na bihi, suna neman albarka da shi. Shehu Abdullahi yana kawo au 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 duk tafsiri na ai an kace duk kabbi tafsirin nan in ya ce ko kaza an ka wasara shi ko kaza, kana iski tafsirin nan ya kai haga manzon Allah ga yadda an ka wasara shi, ko ya kai haga sahabban annabi. Don haka suna ka fassarawa ba su Malam Abdullahi sai su rubuta tafsirin, ya kai tafsirin har ya kai ga annabi ko ya kai ga sahabbai. To shi ya au au ɗin nan da yake cewa wa zakatan, kuma Allah ya sanya ya tsarki wato ga mutane, duratan lahun, tsarki ga mutane. Ko ya ta eh ya ɗauruna suna tsalkaka bihi da annabi wani Yahaya mina zunubi, suna tsalkaka ga zunubai. Aw ja'alnahu dahiran, ko wa zakatan ɗin ko mun sanya shi mai tsalki. Wa kana ya zan taqiya, mai tsananin tsoron Allah shi annabi Yahaya, shadidar tuqa, mai tsananin tsoron Allah. Ruya an ruwaito annahu lan ya'mal khadi'atan, bai taba aikata zunubi ba, da ɗai bai zunubi ba. Walan yahumma, bai koyi niyya ba, biha, ko nuhin zunubi bai taba yi ba. Wada amu, abin da abinci ne, al'ushu, hakukuwa, kunne ya ce shi abinci ne. Amma duk da haka bai taba zunubi ba, ko nuhin zunubi bai taba yi ba, iyaka ya ga hakukuwa yana ci. Walid dam'i fi haddihi majarin sabitun, majarin magudanai na hawaye, sabitun tabbatacce, ya tabbata dam'i ga hawaye, fi haddihi ga kumatu ne, kundukuki ne. Amma sabitatun, majarin magudana, abin nan, sabitatun, sabitatun tabbatatta, wani dam'i ya tabbata ga hawaye, fi haddihi ga kundukuki ne. In ka dibi kumatu ne kana ganin sun yi awage bai saboda yawan kuka, duk da tsoron Allah da a gare shi, ko shi kuka yake na tsoron Allah. Wa barran bi walidayhi, Allah ya ce mun sanya shi mai tsananin da'a ga mahaifa ne. Bi walidayhi bil ihsani, mai tsananin kyautatawa ga ilaihi ma zuwa ga mahaifa. Walan yakun, bai zan jabbaran mai girman kai ba, ba ɗabi'a ƙwarai ta ba duk waɗanga abubuwa. Ɗabi'a bayan Allah rashin abubuwa, rashin girman kai, rashin kaza. Ba mai girman kai na ba, yajiburun nasa, wanda ka tilasta mutane alama arada hu, bisa ga abin da ya nuhi, ce dole sai an kaza. Asiyan, kuma ba mai sabon Allah na ba. Asiyan lirabbi, shi ya fasara asiyan, asiyan ba mai sabo na ga ubangiji ne ba. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu, ko an karanta shi? Mubalaga na, amma abin da masu tafsiri sun ce abin da yasa ba a ce asiyan ba saboda fasila. Fasila ta ajewa da fa'ilu ɗin nan, fa'ilu. Amma an sai an asiyan mubalaga na, ba ana nuhin ba mai yawan sabo na ba. A'a, shi na mai tafsiri ya ce asiyan, ba mai sabo na ba. Don haka an ka fasara asiyan da asiyan. Ka a ɗauki mubalaga na, ba mai yawan, ka a fasara ba mai yawan sabo na ba, to shi na yi kenan. To amma shi na mallan ya fasara ya ce asiyan. Kuma magana ta biyu, saboda shi Qur'ani fasaha gare shi na ya ce sabiya, Asiya shi na aza inda an ce sabiyan kuma an ce asiyan kuma an sa umma fasila ƙarshen aya yadda taka ajiyewa. To ba dai mai saƙon Allah ba mai saƙo na bali rabbi ga ubangiji ne. Wa salamun minna, aminci ya amincin Allah minna na da gare mu, aminci na da gare mu inji Allah, alaihi ya tabbata bisa gare shi, shi annabi Yahaya. Yawma wulida, tun ranar da an kai shi na cikin aminci. Me an yana lahu shaytanu, yana cikin amincin shaytan same shi bima yanalu bihi ba'da bani adama, da abin da shaytan ka samu sashen ɗiyan Adamu da shi. Don an ce ina don an ka ɗan Adam ka da ya kyallowa ku shaho shaytan nan, shaytan na shawati. To amma Allah ya tsare shi annabi Yahaya tun haihuwa te shaytan bai shahe shi ba, kamar Maryam ita ma duk shaytan bai shahe shi ba. Kana ganin da an yaro shi kyallowa, to shaytan to haka shi dan shahe shi shi wuce. To Allah ya ce shi na da aminci tun ran da an kaye shi, shaidan bai taba shawa te ba, kamar yadda yake samun sashen ɗiyan Adamu ba dukansu ba. Wayo mai mutu kuma shi na da aminci ga ranar da zai rasu, min shada'idil maut, daga tsananci tsanancin mutuwa, bai samun tsananin mutuwa. Wa azabil qabri, kuma yana da aminci ga azabar qabri, bai samun azabar qabri. Wa yawma yub'as, kuma shina da aminci da ranar da za a tashe shi har yana mai rai. Shina samun aminci ne a hawalil kiyama daga tsorace tsoracen tashin kiyama, duk hirgitar tashin kiyama bai jin tsoro. Wa azabin nari, shina da aminci ga azabar wuta, bai shiga wuta. Ai huwa aminun, kai shi dai annabi Yahaya ko amintacce na fi hazil ayyami, cikin waɗannan kwanuka alati yara fi hal insanu ma lam yarahu qablu. Shina da aminci ga dukkan abu kwanukan ga waɗanda ya rafi hal insanu, wanda mutum ka ganin malan ya rahu abin da bai taba gani ne qablu gabanin haka. Eh, kaga ran da aka yi mutu ai bai taba gani wannan rana ba. To duk dai da ran da zai mutuwa da ran da zai atashe shi, abin da baka taba gani ba duk, to shikenan an baya aminci ga wannan. To wasu fil kitabi ko.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
To an dai ji abin da ya sa annabi Zakariya ya roƙi ɗa, ya tsufa kuma ya ga alama addini zai yi rauni ga ɗiyan ‘yan uwa ne abin shiraruna, a bayan ɗa wanda zai ci gaba da abin nan ta yadda addini shi an makasudi ne. Wazkur fil kitabi Maryama, to haka na ƙetare. Thumma atba'a qissatahu, sa'an nan Allah ya bi da qissar annabi Yahaya na ko bi qissati Maryama, da qissan Maryam, li'annaha don ita al'amarinta a garabu yahi zama, yahi bakunta, yahi wato zama, yahi zama garibi, wato abu mai ban mamaki. Wancan kan garibi na abu mai ban mamaki, tsaki su haihu. To amma na Maryamu a garabu yahi ban mamaki, yahi zama bako, tarakiyan don tattakawa taraki. Faƙala ya ce wazkur fil kitabi Maryama, Allah ya ce ma annabi ka ambaci Maryam fil kitabi cikin Qur'ani, binta Imrana, eh diya Imran, ai ma'ana ai habara haka ambaci labarin Maryam. An ce duk cikin Qur'ani ba mace da an ka ambaci sunanta bayyane sai Maryam. Wa fil Qur'ani Maryama qat, Maryama qat, ko Maryamu dai an ka ambata suna dai bayyane sai dai ishara. Allah ya ce ka ambaci Maryam binta Imrana, ai habara haka ambaci labarin ta fil kitabi cikin Qur'ani, Alqur'ani. Izin tabazat min ahliha, ka ambaci izin tabazat lokacin da ta nisanta, ita zalan min ahliha, ta nisanta ga mutanenta, makanan ga wani wuri sharqiyyan na gabas, wato fi makanin ta nisanta ga wani wuri na hawa sharqi jahan gabas, min dariha, gabas ga gidanta, aw min baitul maqdisi, ko gabas ga baitul maqdisi. Wani zano haka ita hazan nasara al-mashriqa, saboda haka nasara sun ka riƙa gabas qiblatan al-qibla, kama ta kaddama kamar yadda ya gabata an yi bayanin nan. Wata hazan Ta riƙa hijaban shamaki min dunihin, ta yi shamaki tsakaninta da su. Arsalar sitiran, ta kusa shamaki, kariya, ta yi kariya ta tatiru da ta kariya biyi da shi, sai ta yi kariya da tabtaliya ra'asaha, don ta kici kanta. Ka san in za a kicewa ana tsalkaka shi a wanke shi, ta wanke kanta. Aw thiyabaha, koko don ta wanke tuwahinta. Aw ta ga tasila, koko a ta yi haka don ta yi wanka, ta yi wanka mai haila daga hailarta, ta haila ta biyu kenan. Wahiyar haidatu thaniya, ita ce haila ta biyu da ta yi min ha daga wannan haila. Wa kan ta zanta tahawwalu ila baiti khalatiha, ta zan tana komawa ga ɗakin ƙaunar mahaihiyarta, ƙaunar uwarta. Idza halat, don tana nan cikin masallaci koyo shi. To amma in ta haila sai ta koma ga halatta, ɗakin halatta, ƙaunar mahaihiyarta. Wata udu ila masjidi, sai ta komo masallaci idza dahura, in ta yi tsarki, in ta yi tsarki ta komo masallaci. Wakila an ce ita zalat li ta'budallah, kuma wani kauli ya ce a'a, ta nisanci mutane na don ta bauta ma Allah. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce mun ka aiko mata, mun ka aiko ruhana, ruhin mu Jibrila, sai mun ka aiko Jibril, mala'ika Jibril, ilaiha zuwa ga Maryam. Fata masala, ya suranta laha gare ta, basharan, shina mutun, sawiyan, mai cikakken talitta. Sai gashi mutum mai cikakken talitta, Jibril ya sauka wajen Maryam, ta malhalki, mai cikakken talitta. Isdan lau badala da ya bayyana gare ta, da Jibrilu ya bayyana ga Maryam fi surati, cikin surar da Allah ya talice shi, lam taqdir ala ru'yati, ba ta iya gani ne, ba ta samun iko ta gane shi. A wasa ma'i kalamihi, kuma ba ta iya sauraren magana ta, ba ta iyawa don mutum.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر، ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Qalat, to da sai shi Jibrilu ya saukan mata kina mai cikakkar talitta, kina mutum namiji mai cikakkar talitta, awa mutum dai ga cikakke. Qalat, ta ce inni da ni a'udhu bir rahmani, ina bi tsari da Allah mai yawan rahama mai gamamman jin kai, min ka da gare ka, in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsoron Allah. Ta ce ina neman tsari da Allah da gare ka in mai tsoron Allah hake. A haka cewa da in dai na Allah kake ka nisance ni. To haka ta ce mai ita farko magana, ka nisantan in na Allah kake. Haka ta ce kwatanta hika tuku an ni gare ni bi ta'awuzi da bi tsarin gadani da Allah. Qala, ya ce inna ma ana rasulu rabbiki, sai mala Jibril ya ce inna ma haqiqa ana ni rasulu rabbiki, ni ho manzon ubangijinki nake, allazi ista'asti bihi, wannan da kin nemi tsari da shi Allah nan, to manzo ne nake. Li ahaba ko li ahaba yake ko li ahaba ko shi ya kira ko li ahaba, lalle ko san leon ga yasa li ahaba, amma dai li ahaba nan shi ya kira a garkai. Li ahaba laki gulaman, don ubangiji shi baki yaro zakiyan mai tsarki. Allah ya aiko ni don ya baki yaro mai tsarki wanda ya tsalkaka bin nubuwati da annabci, aw dahiran min zunubi, ko wanda ya tsarkaka daga zunubai, aw koko an ce zakiyan ɗin nan namiyan, wanda ya dadu alkhairi, mai karuwa mai daduwa ga alheri, wasalahi da salaha, zama na ƙwarai nagarta. Qalat anna yakunu li gulamu. Qalat, sai Maryam ta ce ma Jibril Annayo da kaka ya kunu li gulamun, yaya yaro zai kasance gare ni, gashi ko wallan yamsasni basharun, mutum duk bai taba shahuwata ba, bi ta zawujin da aure, ban taba aure ba, kuma walam aku ban zan bagiyan mazinanciya ba, ban taba aure ba, ban taba zina ba, ba mazinanciya nake ba, ba mazinaciya nake, to ya zan samu da? Qala Jibril ya ce al'amru al'amari kazalika haka ko shiki. Min khalqi gulamin shine talitta da minki da gare ki min gairi abin, za a talitta da gare ki babu uba, ki haihe shi babu uba. Kudura Allah ta, Allah ka so ya nuna kudura ta nan. Qala rabbuki, ubangijinka ya ce huwa alayya hayyinun, shi a talitta daɗin nan babu uba mai sauƙi na gare ni. Ai li annahu don shi alayya hayyinun mai sauƙi na alayya gare ni, wali kaunihi fi ma'anar illati qudiba alayhi, saboda kasancewan shi na cikin ma'anar illa an kai adahu wali naj'alahu ayatan linnasi, mun yi haka don mu sanya shi alama ga mutane ala qudratina bisa ga ikon. Allah ya ce don mu nuna mu mutane ikon, muna iya yin komi, ko babu wani al'ada, ko babu komi muna iya yin komi, don mu sanya shi alama ga mutane ga ikon. Wa rahmatan minna, kuma don zan rahama gare mu, liman amana bihi, ga wanda duk ya gaskanta shi, duk wanda ya gaskanta manzon Allah, bawan Allah na manzon Allah na shi Annabi Isa, to ya zan rahama, ya zan rahama da gare mu ga wanda ya imani da shi, manzon bawan Allah na manzon Allah. Wa kana amran maqadiya, kuma shi Jibrilu ya ce mata wa kana wannan abu ya kasance amran, ya zan al'amari na maqadiyan wanda an ka hukunta bihi shi, Allah ya riga hukunta haka. Allah ya ce na riga na hukunta haka fi ilimi cikin sani na, ka'inan mai afkuwa na mai kasancewa na la mahalata babu makawa, lalle sai an yi haka. Wana fa Jibrilu, sai Jibrilu ya bushi fi jebi ga aljihun dir'iha amin rigarta, wuyan rigarta, a aljihun rigarta fatko nafhan bushi min ba'idin ya busa daga nesa. Fa wasalar rihu, sai iska ya sadu ilaiha gare ta, fa hasastar jim, sai ta sano bilhamni, ta sano cewa ta yi ciki fi baɗa ne haka cikin a cikinta, ta sano cewa lalle ta san bilhamni fi baɗa ne a cikin cikinta, musawwaran shina wanda an ga suranta. Fa hamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Fa hamalatu, sai ta ɗauki Annabi Isa. To shi ke nan za a tsayi ko a fasara? A fasara ga? To fa hamalatu, sai da ta yi ciki ne sai ta ɗauko shi. Walaha ashar sinin, tana da shekara 10 ko ta haihuwai, au aksar ko abin da ya yawa daga 10. Fanta ba sai ta nisanta bihi, ta nahar bihi, ta nisanta da shi. A ta yi ciki ne kai, ba bayan an haihuwa na ba. Fa hamalatu, sai ta yi ciki ne, ta yi ciki ne ba wai haihuwa na ba na sannan. Wala ha ashirin sinin, tana da shekara 10, au aksar ko mahiyawa daga 10. Fanta ba bihi, sai ta nisanta da shi. Huwa fi badani yana cikin cikinta, ta yi ciki ne. Ta yi nisanta ga makanan wuri kasiyan manisanci, ta wani wuri nesa, ba'idan min aliha, nesa ga mutanenta da danginta, firaran don gudu minhum gare su, wahaya an don jin kunya, ga ta yi ciki ba a san ta yi amure ba, kuma lallai tunda ba a san ta yi aure ba ga cikin ta gudana mutane, kuma don jin kunya a ga ta yi ciki ko ba a san ta yi aure ba, wai don gudu ga hukuncin Allah. Fa ja a halmahadu, sai almahadu naƙuda, fa a ja a hayar zo da ita, a ja a hayar dogarar sheta. Wato abin da aka ce mahadu waji'u, ciwon ta haruki motsin alwala da ɗafil baɗin cikin ciki, yin lati don haihuwa. To sai naƙuda ya zo da ita ila jiz'in nahalati, zuwa ga wani kututturun dabino, wani kututturun dabino bai da kai, da tastace don ta yi kariya bihi da kututturun dabino nan, wata atami da kuma ta yi dogari alaihi gare shi inda lulala lokacin da za ta haihu.
Wa kanat ta kasance na halatan dabiniya ta ya bisatan wadda ta bushe, busassa ta. La ra'asa laha, ba ta da kai kuma ta bushe. Wala hudurata, babu danyantaka biya cikin ta. A babu kore gare ta. Wa kana alwaqtu shita'an, kuma ga lokacin nan na hunturu na. Fahadar lokacin da dabiniya ba ta yin abin nan, ba ta yin diya. Fahadarrat, sai ta yi kore kore. Wa asmarat, sai ta yi ya, ta yi diya. Ga abin nan dabino bai da kai, ya bushe, kuma lokacin abin nan, lokacin shita hunturu, sai aka ga ɗaya ya hida ɗiya ruɗuban. Wa asmarat, ta asmarat, ta yi ƴaƴan ruɗuban, ruɗubu wato dabino wanda a ɗanye ɗanye haka, shi a ruɗubu. Lamma ata madad alaiha, lokacin da ta yi dogari gare shi, ta yi dogara gare shi za ta haihu, ta ɗan riƙa shi haka. Wa waladat, ta haihu, ta jingina gare shi ta haihu, sai ɗaya ga dabino ga ya ɗiya. Kaga shi na nuna wa mutane kenan dabino ya yi ɗiya ba lokaci ne ba, kuma har ya bushe. To wato sai a ishara ga haihuwar ga ta kenan, babu ɗa, babu bai da uba. Wal hamlu, cikin da ta yi, wal wiladatu, da haihuwa, fi sa'atin, duk sa'a guda ta. Da ciki da haihuwa duk sa'a guda na. Alhama Allahu laja'a, Allah shi ya kimsa mata, ya cusa mata ta dogara ilaiha ga dabinon nan. Liyuriya ha, don shi gwada mata ma yuskinu, abin da zai kawaitar da ru'a tsoronta me ayati, daga ayoyi ne tsoron ga ta kaji, Allah shi kawaitar da tsoronta. Ga dabino ta ga yayi diya ba lokaci ne ba, kuma har ya bushe. Waya dama ha, kuma don Allah ya ciyashe ta a ruduba, ruduba, rudubu, wato dabino wanda a danye danye shi a rudubu. An ce babu abin da ya unhwani ga mai haihuwa irin dabinon na rudabu. Eh, kayan ta haihu ta haka nan bayan ta haihu. Allazi huwa, wanda ke shine da'amuha, abincin masu biki. Kursata, shina abincin an nufa sa'i masu abinci. Almuwafaqat ko almuwafaqatala, wanda ya dace da ita, wanda ya daidai da ita. Eh, waya da'ama har ruduba allazi huwa da'amuha, ruduba ko alhali ne hursatan nisa'i, ko waya da'ama har ruduba allazi huwa da'amuha. Eh, nufa sa'i ko to nace nisa'i ko eh baki na. Hursata shina abincin an nufa sa'i masu biki, lalle baki na nace nisa'i. Na'am. A shina abincin masu biki almuwafiqata, wanda ya daidai laha gare ta, shi da bino wanda a danye danye haka. Ina ganin wanda da ya zo maka irin wanda suka ba su wannan ana buɗin baki da shi. To shi danye danyen nan shi ka unhwanin masu biki ana ba shi. Wa sha'anun nahali, abin da a sha'anin da biniya Allah yusmira ko bai yaya biduna talqihi, in ba a mai kilili ba. An san kilili ko ga Hausar da aka faɗa mana don kilili, wato sai an samu huren namiji ko an yi aure aka cewa yanzu da an ɗaura aure, in ba a dabino ba a ɗaura mai aure ba ga al'ada bai haihuwa. To gashi ba a mai talqihi ba kuma ya haihu, ashe kenan ba ta da miji ta haihu. Fa iza ra'au zalika, in su mutanen ta sun haka haka a ko ita da usai su kwatsu, sai su kwatsu an ittihami haka tuhumarta, sai su bar tuhumarta da sai su kwatsu gaban tuhumarta. A ga hoda binowa ba taɓa mai killi ba ya haihu, kuma ba lokacin haihuwa kuma ya bushe. To wannan wani ikon Allah na. Wa aiqanu, sai su tabbata bi anna sha'anaha, sha'anin Maryam fil wiladati ga haihuwa min gairi zaujin, ta haihu ba wa miji, to sha'anun nahalati shine sha'anin da biniyar ga min gairi talqihim, ba ta da ai mata aure ba, ita ma da biniyar ko ba ta ai mata kilili, mun ji ana cewa ba ta da ai mata kilili ba. To ko to mi aga eh fi gairi awani, ba cikin lokacin asamar yaya ba, ba lokacin ɗiyan dabino ba, sai dabino ya yi ɗiya, kun ba ya mai kilili ba sai ya ɗiya. A to su diba su gani. Qala ya laitani ko qala ta ce ya don faɗa kasuwata, ku waɗaka ku jiya, ku warka ku jiya. Laitani kai cona, ta ce laitani da dai ni mutu na mutu qabla hazal amri, ta ce da dai na mutu gabanin wannan al'amari da ya same ni, a gane ni da ciki yanzu ba haihu ban da miji, da dai a ce na mutu kayan haka.
Haya an ta faɗi haka don jin kunya minan nasu ga mutane. La karahatan, ba don ƙi ba ne hukumin lahi, ba don taƙi hukuncin Allah ba. Wa kuntu, da na zan nisiyan, abin mantuwa, ma sha'anuhu an yunsa, abin da sha'ani ne a mance da shi, li haƙarati, don walakanci ne, abin da ya zan ba komi na ba, da na zan saboda walakanci in walakanta in zan mantacce, abin mantuwa, mansiya, abin bari, maturukan wanda aka bari a mance da shi, a bar shi, la yu'rafu, ba a kosan shi ba, da dai ba a kosan ni ba. Wana daha ko shi kuna ko kunan an ka aji tuna an ka ji dole dai da min ta ya Allah ta zani ayi salati. Bayan Allah suka koyi da bayan Allah game da in haihuwa ɗiyansu, yanzu suka tarbiyya ɗiyansu tun ba a ba su su ba, sun roƙi Allah ya bani ɗa na ƙwarai mai riƙon addinin musulunci. To shi haka suka yi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Na nasa Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Ya Allah, gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Ya Allah, gafarta mu iyayenmu da ubannanmu da mallamanmu da mallaman malamanmu, ka gafarta mu waɗanda sun haka gabace mu da imani. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo sun hora masu hannuwa ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Bukata duka Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo sun hora. Gyara halayen mu, Qur'anin Allah ka zauna shi mu lafiya, ka samu gama lafiya, ka karɓi ibadodin mu. Rahmatuka ya arhamar rahimin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا يا ذا الجلال والإكرام. Allah ya shirka na kuro. Allah ba mu lafiya ma ka ba shi ma ki ko ya ko shi ya. Allah ba mu da ya yi ko shi ya
آمين.
Allah اللهم ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين. الحمد لله.
بسم Mu lafiya. Da نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwanmu da cikin tashin hankali wurare daban-daban, Allah ya sauƙaƙa musu. Mu kuma Allah ya ƙara tsare jihar mu da garuruwan mu da gidajen mu da makarantun mu. Ka sanya mana albarka zuri'ar da ka ba mu, ka sanya mana albarka cikin kasuwancin mu. بجاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة مع صلاة الفاتح.
فاتحة صلاة الفاتح.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم